Cikin ginshiƙin rayuwa, babu yanda za a yi rayuwa ta tafi daidai idan an ƙyale ma'auna suna abin da suka ga dama a kasuwa. Kowa ya ci karansa babu babbaka, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi haka kuma a zauna lafiya. A ganin idon mutane, 'yan kasuwar mu suke yi odar shinkafa daga waje, a sauke ta a bakin teku a Lagos, manyan motoci su ɗauko ta su kawo ta arewa, a kawo Maiduguri, kawo a kawo Kano. Babu yadda za a yi daga kawo shinkafar nan Kano ko Kaduna ko Maiduguri ko Sokoto, daga kawo ta kai tsaye a wuce da ita kasuwa a sayar da ita, ba zai yiwu ba. Domin lokacin da aka kawo ta a waje, an rubuta a jikin katon buhu kilo 50 ne a cikin kowane buhu. To su kuma ba za su sayar da ita a haka ba, sai sun je sun juye kowane buhu a cikin suto ɗinsu. Suna da ƙananan buhu wanda ba su kai kilo 50 ba, sun sayo ta akan kilo 50, sai su juya ƙananan buhu masu kilo 40 ko kilo 45, amma a rubuce kilo 50. Idan sun sayo tirela 10 ko tirela 15 ko 20, idan suka sake canjawa, in da buhu 300 ne zai koma buhu 350, in da buhu 500 ne zai koma buhu 600, kuma su sayar da shi akan farashin yadda yake ba tare da an rage farashin ba. Gwamnatin tarayya tana kallo, gwamnatocin jihohi suna kallo, saboda 'yan kasuwan da za su yi wannan, idan gwamna zai je zaɓe, zai zo ya yi kamfen, ya kirawo mutane, ya zo ya ce yana launching, yana son zai sake koma zaɓe, sai wannan ya kawo miliyan 5, wannan ya kawo miliyan 10 daga cikin kuɗin talakawancin da ya cuta ne. Saboda haka lokacin da ya kawo shinkafa ya zazzage ya sake ɗorawa, lokacin da ya kawo siminti ya zazzage ya sake ɗorawa, gishiri ya zazzage ya sake ɗorawa, fulawa ya zazzage ya sake ɗorawa, ba gwamnatin da za ta yi masa magana. Kashi mu raba ake yi tsakanin gwamnoni galibi da 'yan kasuwa. Talaka shi ke shan wahala, shi ke shiga cikin halin wayyo ni yasu, shi ke shiga cikin halin kakanikayi. To a nan gurin dole ne gwamnoni su tabbatar wannan amana ce da Allah tsora a kansu, kuma zai tambaye su akai ranar tashin kiyama. Dan Allah, idan suka sayo waɗannan buhuhuna a yadda suka sayo su, suka sayar da su a yadda suke, ba su rage komai ba, za su ci riba ko ba za su ci ba? Amma suna son riba ta zama kazamar riba, ba riba mai tsafta ba, mummunar riba, ba riba wadda take da kwalliya da tsafta ba, ribar da sai sun tsotse ta daga cikin jinin bil'adama, sai sun wahalar da mu, sun tagayyarar da mutane su ci ta. Irin wannan ribar suke buƙata, ba riba ta Allah da Annabi ba. Sannan kuma gwamnati duk ta zura musu ido, gwamnatin tarayya ta zura musu ido, gwamnatin jiha ta zura musu ido, su yi abin da suka ga dama. In kaga cewa an kama mutum, an ce ana kama yan fasakori, an yi kaza, an yi kaza, hukumar kwastam ta hana mutane sakat, wannan ƙananan yan kasuwa kenan masu jari miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 5. Manya-manyan yan kasuwa masu jarin miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500, waye ya sai taɓa kayan su? Ba wanda ya sai taɓa kayan su. To ya za a zauna lafiya? Ya za a zauna cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa ana cikin wannan matsatsi, ana cikin wannan bala'i? Duk wannan wani abu ne da ya kamata a yi nazarinsa.